CAN dai ɗin nan, wannan CAN ɗin dai da take wannan abun ban mamaki, wadda kotun kamata ce gwamnatin tarayya ta shigar da CAN ƙara ita da kanta. Ya za abin da zai hargitsa ƙasa ya kai ga darewa ƙasar? Ke CAN da za ki ruwa ki tsaki akan wannan abin, ke kika tura kenan yarinyar nan ta je ta zagi mutumin nan wanda mutane sama da mutum miliyan 120 ko da 50 suke girmamawa? Ke kika tura suke tura kenan, wanda waɗannan mutum 150 na Najeriya ne kawai fa. Ina fatan fahimta. Wanda manajar suna nan suna jin haushi. Idan kama taimako ke su ma su kaɗaro daga Nijar su shigo, na kamar sun ko ina suna jin haushi, duk inda ake jin Hausa ana jin haushin wannan abun. To yarinya ta zo ta yi wannan abun da ta yi. To ke CAN sai kuma ki zo ki shiga ki ce wai har ma da wai biki, wai a je a yajin aiki saboda an kashe ta? Ina ma da a ce CAN tana da hankali, sai ta ja baki ta shiru, ta ce Deborah ba ta kyauta ba da ta zagi annabin mutane a cikin kwamitin su. To amma sai su koma ƙarshen ƙasa, sai go iyayen ta ce su je su kai ƙara, sai su support ɗinta ta baya, ko inda suna da hankali. Amma Allah yana so ya bayyana muku da abin da ya faɗa muku ne a cikin Qur'ani in ba ku gane ba. Kar ku manta muna ta faɗa kan interfaith, interfaith, har wasu ma ba su gane mu ba, suna kallon kamar tsaurin ra'ayi ne. Na taɓa wani karatu akan interfaith ɗin nan, wani ce ku dai malam ba ku zama lafiya, mu sai mun zauna lafiya. Bai san cikin masifar da ke ciki ba. Wannan ya zauna ci abinci a sa mai fitila ya gani ya wannan ba shi ne zaman lafiya ba. Idan aka ce an rasa addini, to an rasa komai ya kai ɗan uwa. Allah ya ce ala fil fitnati saqatu. Kafirai da suka ce manzan Allah, munafikai kenan, suka ce ya Rasulullahi, wato garin da za mu je yaƙi akwai kyawawan ƴan mata, ni kuma na ga kyakkyawan ƴan mata, Allah ban yi haƙura, ina gudun kada in faɗa fitina. Haka suka ce wa Allah ko? Allah ce to ala fil fitna saqadu, wannan zuwa yaƙin su ga kyawawan ƴan matan ba shine fitina ba, don ɗa'a ce ga Allah. Amma fitina shine su ƙibin Allah Maɗaukakin sarki, shine fitina ɗin. Ina fata mun fahimci wannan abun. So mas'alar ne take shine su wayannan mutane da suka turo wannan yarinya ɗin, wato ta zo ta yi wannan tsagiranci, in ita suka turo to kamata ya a ce gwamnatin Najeriya ta zo ta ɗauki mataki akan shin CAN ke kika turo ta? Mu dai musulmi, Jama'atu Nasril Islam ko Izala, ba taɓa samun wani musulmi ya je Legas ya saci tumatir ya tafi tumatir ba, a ce an ƙona shi, a ce yau jama'a ta zo tana faɗi tashi har tana celebrating, har a coci a ce za a yaji, za a yi zanga-zanga ba. Ma'ana musulmi a ce duk masallatai a tare a zanga-zanga, ba taɓa irin wannan ba. Ita gwamnatin tarayya ita ba ta da ido ne, ba ta iya hukuncin adalci, tana son a zauna lafiya kenan. Bahaushe nawa ke zuwa Lagos akan mashin ko akan ɗan wani abu a kama a kashe a ƙona, har abu masallaci ɗaya biyu a buge? Guda nawa aka yi wannan? Suna ƙirguwa? A je masallaci a ƙona. Illa ife very recent, ai ba da ba abin da ya faru. Rikici ne a kasuwar albasa tsakanin wani Bahaushe da wata biyar ya haɗa ko? To da suka yi faɗa, ai sai a bar su faɗa, amma an kashe shi, a bar shi, an kashe shi, sun kashe shi ɗin, sun kashe banza. Amma me kai ƙona masallatai? Me kai a ƙona masallatai? To me yasa gwamnati ita ba ta hukunci akan wannan lamari ba? Da aka ƙona masallatai, shin wata Jama'at Izalatul Biɗa ko Nasril Islam ko menene sun zo sun ce suna ta magana a masallatai cewa kuma a yaji a yi zanga-zanga? Ina fatan ba, saboda ba mu muka tura shi faɗa da wani ba. Amma in kuka turo, tunda an saba irin haka a tsakanin musulmai, to idan wani tarayya tana son gane masu neman tashin hankali a ƙasa, to wannan haske ne gare ta, ta ɗauki mataki akan wannan abin. Ina fata mun fahimci wannan, ta ɗauki mataki akan wannan lamari. Allah ya samu dace. Don haka.